An jaddada buƙatar da ke akwai ga al'ummar ƙaramar hukumar Kajuru wajen tallafawa ƙoƙarin gwamnatin wajen kawo ƙarshen duk wasu cutuka da suka addabi al'umma. Wannan shi ne batutuwan da aka fi tattaunawa a lokacin ƙaddamar da aikin rigakafin cutar shan inna a ƙaramar hukumar Kajuru wanda ya gudana a cibiyar kula da lafiya da ke Maraban Kajuru. Shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, Mr. Dauda Madaki, ya fara aikinsa na farko tun bayan lashe zaɓe, inda ya samu rakiyar uwargidansa Dr. Josephine Dauda Madaki da mataimakinsa Muhammad Shu'aibu da kansiloli da sauran masu ruwa da tsaki. Da yake jawabi bayan ƙaddamar da rigakafin, shugaban ƙaramar hukumar Mr. Dauda Madaki ya buƙaci iyayen yara su gabatar da 'ya'yansu domin a yi musu rigakafin cutar.
Ina godiya da jama'a suka zo. Na tabbatar muku wanda ma'aikatan Kajuru ne, ka ɗaura bel naka. Kun samu wanda yana aiki, za mu yi aiki din. Yanzu slogan na Monday namu shine Kajuru First.
Mr. Dauda Madaki ya tabbatar wa al'ummar ƙaramar hukumar Kajuru cewa gwamnatinta za ta ba da dukkan goyon bayan da ya kamata a ɓangaren lafiya, inda kuma ya ƙalubalanci ma'aikatan lafiyan da su zage damtse a ayyukansu don ci gaban yankin. Ita ma a jawabinsa, uwargidan shugaban ƙaramar hukumar Dr. Josephine Dauda Madaki, wacce ita ma ƙwararriya ce a ɓangaren lafiya, ta bayyana farin cikinta bisa kasancewa a wajen taron, inda ta shawarci iyayen yara masu shayarwa su gabatar da 'ya'yansu don a musu rigakafin. Tun da farko, jami'in ma'aikatar lafiyar ta jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Kajuru, Isiyaka Jibril, ya bayyana cewa sun karɓi sinadaran rigakafin guda 61,000, yayin da suke sa ran yi wa ƙananan yara 80,552 a wannan rigakafin.
Ɗan matsalolin da muke fuskanta na wasu rashin ba da goyon baya 'yan kaɗan ne haka a ciki, so muna fatan wannan karan ya zama insha Allah ba mu samu wannan ɗan rashin goyon bayan ba.
A jawabinsu, Mai Martaba Agun Kufana, Mr. Dauda, wanda ya samu wakilcin Hakimin Kufana, Mr. Stephen Maikori da Kansilan mazaɓar Kufana, Mr. Sunday Musa, sun yaba wa shugaban ƙaramar hukumar da ɓangarorin haɗin gwiwa bisa tallafin da suka baiwa ɓangaren lafiya.
Wannan ya zama wajibi domin yara su ne manyan gobe.
Gwamnati ta kawo tallafi na magani, kar ku ɗauke shi da wasa. Kamar da ya faɗa ce wasu ba sa ganin muhimmancin su, sai su ce ga gara ka musu ruwa, to rashin lafiya ya fi muni.
Su ma wasu daga cikin mata masu shayarwa da aka yi wa 'ya'yansu rigakafin sun yi kira ga sauran mata da su gabatar da 'ya'yansu domin a yi musu rigakafin don kare su daga cutar mai halakar da ƙananan yara.
Mun gode da an ba mu magani don su yi girma su samu lafiya.
Zan ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu ƙarfin iko da.
Mun gode sosai da sun ba mu maganin ba ma yaronmu.
Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Yahaya, labaran YCMC.